Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ɗakin labarai na NTA Kano. Sunana Aminu Umar, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da dawo da babban daraktan gidan talabijin na ƙasa NTA, Salihu Abdulhamid Dembos. Dawowar kuma ta haɗa da babban daraktan labarai na gidan talabijin ɗin, Ayo Adewuyi. Wakilinmu ya ba da rahoton cewa tuni darakta janar ɗin ya dawo bakin aiki a helikwatar gidan talabijin ɗin da ke Abuja. Wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, an bayyana dawowar darakta janar na hukumar talabijin ta ƙasa tare da wasu daga cikin shugabanni da aka dakatar a baya. Tuni darakta janar ya isa helikwatar babban talabijin ɗin mafi girma a nahiyar Afirka, inda ma'aikata suka tarbe shi cikin murna da annashuwa. Cike da godiya da farin ciki, Darakta Janar Salihu Abdulhamid Dembos ya gode ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa wannan dama tare da alkawarin ci gaba da yi wa ƙasa hidima.
Mun yi godiya ga Allah, kamar yadda kowa ya sani, NTA dai iyali ne wanda suka kasance tsintsiya maɗaurinsu ɗaya. Haka kuma ina amfani da wannan dama wajen gode wa shugaban ƙasa bisa wannan amana da ya danƙa mun. Kuma za mu yi dukkan abin da ya kamata wajen ganin cewa mun ɗaga martabar wannan tasha da kuma al'ummar ƙasar nan baki ɗaya.
Dembos ya kuma nuna godiya ga ma'aikatan NTA bisa goyon baya da jajircewa da suka nuna, yana mai tabbatar musu da cewa zai mayar da hankali wajen inganta jin daɗin ma'aikata da samar da kayan aiki na zamani don ƙara inganta ayyuka. Aminu Umar a labaran NTA. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na bunƙasa haɗin gwiwa da cibiyoyin samar da ci gaba domin samar da ci gaba mai ɗorewa a duk fannoni na rayuwa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka yayin karɓar bakuncin mataimakin shugaban Bankin Musulunci mai kula da ayyuka, Dr. Rami Ahmad, a gidan gwamnati. Abdullahi Mustapha na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ayarin babbar cibiyar ƙasa da ƙasan da ke ƙasar Saudiyya ya zo Kano ne domin tantance ci gaban da aka samu a ƙarƙashin haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano da kuma nemo hanyoyin da za a ƙara faɗaɗa shi. Ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban bankin, Dr. Rami Ahmad, ayarin ya samu tarbar mataimakin gwamnan jihar Kano, Aminu Abdulsalam, a madadin gwamna Abba Kabir Yusuf. Tattaunawarsu ta mayar da hankali ne kan ayyukan raya ƙasa, faɗaɗa damarmaki da za su bunƙasa tattalin arziki da inganta rayuwar jama'a. Mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam ya bayyana wannan haɗaka da Bankin Musulunci a matsayin wani jigo na manufar ci gaba ta wannan gwamnati, inda ya bayyana fatan cewa hakan zai ƙara ƙarfafa samar da kuɗaɗe a fannin ilimi da kula da lafiya da kuma ayyukan raya ƙasa. Ya bayyana gamsuwa da nasarorin shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano, yana mai ba da misalin cibiyoyin tattara madara da mayanka ta zamani a garuruwa daban-daban da kuma hanyoyi na karkara. Tun da farko Dr. Rami Ahmad ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarinta a fannin shugabanci da zai amfani jama'a, ya kuma bayyana gamsuwa da manufar jihar, inda ya jaddada ƙudurin bankin na taimakawa ayyuka da za su daɗe jama'a na cin moriyarsu. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A nan kuma hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are ta jaddada ƙudurinta na dafawa aniyar gwamnatin tarayya na wadata ƙasa da abinci. Daraktan gudanarwar hukumar, Rabiu Suleiman Bichi, ya ba da tabbacin yayin tallata kwangila a hukumar. Muhammad Ibrahim Salihu na ɗauke da ci gaban rahoton.
A taron neman kwangilar na shekarar 2025 a Kano, Hukumar Raya Kogunan Haɗeja Jama'are ta sake jaddada ƙudurinta na aiki tare da manufofin gwamnatin tarayya wajen tabbatar da samar da isasshen abinci a ƙasa. Taron ya haɗa da 'yan kwangila, jami'an hukumar da masu ruwa da tsaki domin shaida yadda aka gudanar da rabon ayyukan cikin gaskiya da aminci.
Kamar yadda aka sani, mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ware kuɗaɗe masu yawa a Haɗeja Jama'are da sauran wurare a ƙasar nan Musamman domin ayyuka da za a samar da isasshen abinci ga al'ummar Najeriya da ma ƙasashen wajen, Allah ya sa wanda muka yi ya ishe mu. Wannan ya sa muka fara aiki tuntuni, muka dukufa. Yanzu mun zo kashi na wanda daga shi ne kuma sai a fara aiki.
Hukumar ta ce ayyukan da za ta gudanar a cikin shekarar 2025 za su karkata ne wajen faɗaɗa gonakin ban ruwa, inganta tsarin kula da dam-dam da kuma ƙarfafa gine-ginen da za su taimaka wa manoma su ƙara yawan amfanin gona.
Dam ɗinmu ya cika. Akwai hanya da ruwan da ba zai wuce haka ba, zai fara fitowa ya fara bin hanyarsa ta da ya saba bi ta ruwa, hanyar ruwa da ake ta kogi kenan. Muke gaya mutane wanda muka datse da mun ɗebi wanda muke so, mun riga mun gama tara wanda muke so, sauran ne zai riƙa wucewa ya ci gaba da tafiya. To mutane su kula da wannan, su kauce domin kada su yi asara.
Bayan kammala wannan tsari na neman kwangila, hukumar ta ba da tabbacin cewa matakan da za su samar zai taimaka wajen ƙara samar da amfanin gona da kare al'ummar da ke rayuwa a yankunan da ambaliya ke addaba. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.
Har kuma gwamnatin jihar Kano ta ware dala miliyan 2,000 domin bunƙasawa da kuma zamanantar da aikin gona. Shirin da ke ƙarƙashin tsarin bunƙasa noma da kiwo da ke samun tallafin Bankin Musulunci an yi shi ne don magance ƙarancin abinci a yammacin Afirka. Yohanasu Hassan Barau na ɗauke da ci gaban rahoton.
Jihar Kano na daga cikin jihohin da suke fuskantar matsaloli na harkar noma, duba da yadda suke amfani da kayayyakin da ake noma da shi tun na kaka da kakanni, wadda hakan yake kawo koma baya a ɓangaren noma, kasancewa duk da ma jihar tana noma ne sau biyu ko ma fiye da haka a kowace shekara. Daga cikin abubuwan da gwamnatin jihar Kano ta bijiro da shi domin ganin an zamanantar da harkar noma a jihar ya haɗa da yin noma ta harkar zamani ƙarƙashin shirin tallafawa rayuwa da ci gaban al'umma, wadda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin kulawar sauran masu ruwa da tsaki kamar Bankin Musulunci suka mayar da hankali domin ganin an rage wahalhalu da manoma suke fuskanta a lokacin noma domin a bunƙasa musu yadda suke samun riba. Waɗannan kayayyakin da a yanzu haka aka ajiye su a inda gwamnatin jihar Kano za ta na amfani da shi don gudanar da harkar noma, wadda suka haɗa da tantan da sauran kayayyaki da za a yi amfani da su don rage matsaloli da manoma suke fuskanta, musamman wahala da suke sha. Abu ne da zai kawo ci gaba a ɓangaren noma. Manoma da dama sun amfana da wannan shiri da aka fara shi a baya-baya, wadda cikinsu akwai Sagir Ciromawa, inda ya bayyana cewar a gare shi sai dai Alasan barka, domin kuwa ya samu ci gaba a rayuwarsa.
Zuwa yanzu dai muna da naira miliyan 19 a account ɗinmu. Insha Allah muka yi aikin wannan rainy season na this year, insha Allah za mu ƙara wata combine guda ɗaya ya zama guda biyu.
Yayin da ake ƙara ba da kayayyaki ga ƙungiyoyin manoma a ɓangaren shugaban da ya wakilci Bankin Musulunci Rami Ahmad tare da gwamnatin jihar Kano sun bayyana cewar wannan ci gaba ne da zai kawo bunƙasar rayuwar al'ummar da yake yankin da ma ƙasa baki ɗaya.
A yanzu kuma zai ci gaba da taimaka ma al'umma daga kan harkar haɓaka noma da kiwo da tsarurruka iri-iri wanda ya shigo da shi. To muna fata insha Allahu wannan shi gajiyar wannan project din ba ma yanzu za a gama cinsa ba, sai nan gaba ne za a ganta.
Da irin wannan shirye-shirye da ake kawowa a jihar, babu shakka za a ci gaba da samar da isasshen abinci. Kamar yadda mutane irin su Sagir Ciroma suka jajirce, za su samar da abinci ne ba wai ga cin jihar Kano kaɗai ba, har ma da fitar da shi maƙwabtan jihar. Yohanasu Hassan Barau, labaran NTA.
To daga noma sai kuma tijara. A matsayin Kano na cibiyar kasuwanci, ta ci gaba da samar da yanayi mai kyau wajen bunƙasa tattalin arziki. A rahotonmu na kasuwanci na wannan makon, Musbahu Hassan ya yi duba kan yadda sana'ar sayar da kayayyakin gyaran mota ke samarwa matasa abin yi.
Ababen hawa su ne jigon harkar sufuri da ke taimakawa wajen isar da mutane tare da kayansu daga wani wuri zuwa wani wuri. Wannan ya sa wasu 'yan kasuwa suka yanke shawarar yin sana'ar sayar da kayan mota a kan titi, kamar rigar kujera, polish, shimfiɗar cikin mota da sauransu.
Da mun zo kasuwan nan bamu da komai, kuma yanzu mun samu komai, alhamdulillah. Dan da ita muke ci, muke sha, har mu taimaka wasu.
Yanzu kasuwancin dai gaskiya ba kamar irin da ba, amma dai alhamdulillah ana dan samu dai wanda za a samu a dan ci a sha a dan taimaka din dai baya gagara.
Kalubalen namu ƙwaya ɗaya ne tak, na rashin rumfa da in ruwa ya zo yana jiƙa mu ya dake mu, amma dai alhamdulillahi mai girma gwamna ya mana alkawarin zai sama mana irin wannan 'yan rumfunan insha Allah.
A nasu ɓarin, masu abin hawa sun yaba da ƙoƙarin matasan da ke yin wannan sana'ar.
Yanayin yadda suke da hazaƙa na nema, ba su zama 'yan daba 'yan iska ba. Na san inda ake sai da irin waɗannan abubuwan, na san kamfanin da ake yi, na ce su ma su ɗan samu wani abu, shine na tsaya suka samun tinted na ɗan siya rigar mota da ɗan wasu abubuwa.
Jajircewar masu sana'ar a jihar Kano abin alfahari ne sabida samar da kayan motoci cikin sauƙi da kuma samar da hanyar dogaro da kai. Misbahu Hassan, labaran NTA.
Sai kuma wasanni. A tauraruwar jihar Kano na ci gaba da haskawa a wasannin motsa jiki na matasa da ke gudana a Asaban jihar Delta. Anda a yayin da ake ciki matasan suka sake samun ƙarin lambobin zinare har guda uku, inda yanzu Kano ke da lambobi 11. Awal Salisu da ke birnin Asaba na ɗauke da cigaban wannan rahoton.
'Yan wasa daga Kano sun ci gaba da yin fice a gasar matasa ta ƙasa karo na tara da ake gudanarwa a Asaba, jihar Delta, inda suka ƙara lashe zinare guda uku, wanda ya kai adadin lambobin yabo da suka tara zuwa 11. A fannin wasannin motsa jiki, tauraron matashi Sani Kamalu ya kafa tarihi, inda ya zama ɗan wasan farko daga Kano da ya lashe zinare guda biyu a wannan gasar. Sani ya samu maki 9.50 a wasan power tumbling, sannan ya sake nuna bajinta da maki 10.70 a wasan double mini trampoline, inda ya ciwo wa Kano lambobin zinariya guda biyu. A wata gasar ta nuna gwajin ƙarfi da dabaru, Ibrahim Lawal daga Kano ya samu nasarar lashe zinare a wasan gargajiya na kokawa, wanda hakan ya ƙara tabbatar da nasarar Kano a fannoni da dama na wasanni. Da wannan nasarori na baya-bayan nan, adadin lambobin yabo da Kano ta tara yanzu ya kai zinare shida, azurfa biyu da tagulla uku, wanda hakan ke nuni da alamar sadaukarwa, horo da basirar matasan 'yan wasanta da ke ci gaba da daga tutar jihar su da alfahari. Awwal Salisu, labaran NTA.
To, a gaida matasan Kano. Kuma labaran namu kenan, Amin Umar ke cewa bisalam.
A very good evening and thank you for joining us. This is NTA Kano News. I am Wani Muhammad Talba. President Bola Ahmed Tinubu has approved the recall of the Director General of the Nigerian Television Authority, Comrade Salihu Abdulhamid Dembos. Also reinstated is the Executive Director of News and Current Affairs, Ayo Adewuyi. Aminu Umar reports that the Director General has since resumed duties at the NTA headquarters in Abuja.
A statement signed by the Special Advisor to the President on Information and Strategy, Bayo Onanuga, announced the recall of the Director General of the Nigerian Television Authority and some members of the management earlier relieved of their appointments.
The reinstated Director General has since arrived at the headquarters of the largest TV network in Africa, where he was warmly received by the excited members of staff. Filled with joy, the DG thanked President Bola Ahmed Tinubu for the opportunity and pledged his commitment to continue projecting the positive image of the country.
We give thanks to God. Yes. Good that one is back to the family. And as you all know, it is a large family. And we'll continue to do the best we can. Let me seize the opportunity to thank Mr. President for his action and to also assure the President and the government and people of this country that NTA will continue to do the very best.
Dembos also appreciated the staff for their support and solidarity, assuring them of his determination to improve staff welfare and provide state-of-the-art facilities to enhance operations. In Kano, Aminu Umar, NTA News.
Kano State Government has reiterated its commitment to deepening collaboration with international development institutions to fast-track sustainable growth across key sectors. Governor Abba Kabir Yusuf made this known while receiving the Vice President of Operations at the Islamic Development Bank, Rami Ahmed, at the Government House. Abdullahi Mustafa tells us more.
The delegation from the Saudi-based International Development Institution is in Kano to assess the progress of its existing partnership with the state government and explore new areas of collaboration. Led by its Vice President for Operations, Dr. Rami Ahmad, the team was received on behalf of Governor Abba Kabir Yusuf by his deputy Aminu Abdulsalam at the Government House. Talks focus on infrastructure development, expanding economic opportunities and improving the living standards of the people. Deputy Governor Abdulsalam described the partnership with ISDB as a cornerstone of the administration's development agenda, expressing optimism that it would attract critical investments in education, healthcare and infrastructure. He acknowledged the achievements of the Kano State Agro-Pastoral Development Project, KSADP, noting that interventions such as milk collection centers, modern abattoirs and rural access roads are already advancing the state's development goals. Dr. Rami Ahmed had earlier commended the Kano State government for its commitment to people-centered governance.
This is my first official mission as Vice President Operations of the Islamic Development Bank, and I chose Nigeria really to be there because this is where development is happening. This is a great example for our member countries, inshallah ta'ala.
He also expressed satisfaction with the state's vision and reaffirmed the bank's readiness to back projects that deliver lasting impact for the people. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
The Hadejia Jama'are River Basin Development Authority has reaffirmed its commitment to supporting the federal government's efforts towards achieving food security across the country. The managing director of the authority gave the assurance during opening of the 2025 financial bids. Muhammad Ibrahim reports.
At the 2025 financial bids opening in Kano, the Hadejia Jama'are River Basin Development Authority restated its determination to work in line with the national food security agenda. The event brought together contractors, stakeholders, and officials to witness the transparent process of project allocations for the year.
This year, Mr. President has graciously allocated large sum of amount of money for this purpose, that is on food security. And we are going to do our best to see that we meet Mr. President's aspirations and yearnings to ensure that Nigeria becomes self-dependent, especially on food security.
The authority said projects under the 2025 fiscal year will focus on expanding irrigation facilities, improving water management systems, and strengthening infrastructure that will help farmers maximize yields.
When the dam reaches its full capacity, design capacity, now the excess water now will spill over and continue along its river channel. And in the course of spilling, they may cause flooding in some areas.
And it will affect properties and even lives of our people. So we are calling the attention of these people that have maybe put something on the spillway to be careful.
With the bidding process concluded, the authority says it is confident that its intervention will not only boost agricultural output but also safeguard communities living around flood-prone areas. Muhammad Ibrahim, NTA News.
Kano remains one of the Nigeria's major commercial hub, providing an enabling environment for a wide range of economic activities, including the thriving car accessories business. In this week's business report, Musbau Hassan explores how the trade continues to serve as a source of livelihood for many in the state.
Vehicles are integral means of transportation that helps at conveying individuals alongside their goods from one place to another. This prompted decision of certain traders to engage in selling car accessories along streets like tint, footmat and seat cover, among others.
Da mun zo kasuwan nan ba mu da komai.
I started out with very little money, but now I support myself, my family and others.
Dai alhamdulillah ana dan samu.
We thank Allah. Just like with every business, there is up and down.
Na rashin rumfa.
The only challenges we face is lack of roofing, but thankfully, the government promised to build some shades for us.
To the vehicle owners, they acknowledge the trade for making the car accessories readily available.
I'm happy with them, the way they are doing their businesses.
The resourcefulness of the young traders is always making Kano State proud through providing more avenues for vehicle accessories business and self-reliance. Misbah Hassan, NTA News.
And now to sports. Kano State continues to shine at the ongoing National Youth Games in Asaba, Delta State, with its young athletes securing three additional gold medals to boost their medal tally. With a total of 11 medals so far, Team Kano is demonstrating exceptional talent, commitment, and competitive spirit. Awal Salisu has the details.
Kano athletes have continued to make remarkable strides at the ongoing 9th National Youth Games in Asaba, Delta State, adding three more gold medals to their tally and bringing their total medal count to 11. In gymnastics, rising star Sani Kamalu made history by becoming the first athlete from Kano to win two gold medals at this year's Games. Sani dazzled the judges with a score of 9.50 points in power tumbling and followed it up with an impressive 10.70 points in the double mini trampoline event, earning Kano two well-deserved golds. In another show of strength, Kano's Ibrahim Lawal clinched gold in the traditional sports of Kokawa, further solidifying Kano's growing presence across multiple sporting activities. With these latest victories, Kano's medal haul now stands at six gold, two silver, and three bronze, a testament to the dedication, discipline, and talent of its young athletes as they continue to fly the state's flag high. In Asaba, Awal Salisu, NTA News.
And on spot, we conclude the news. Thank you for watching. Do have a lovely night rest. Good night.